بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين, وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله, سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين, ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 22 ga watan Sha'ban na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 21 ga watan biyu shekara na 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjidu Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Muna cikin littafi na Kitabul At'ima. A babin a darasin da ya gabata mun yi karatu a cikin babi na farko a cikin wannan littafi, babi na As-Said wa Zaba'i, wanda muna cikinsa. Mun karanta kamar hadisai tara kenan a cikin babin, a jerin nomban hadisan babin, wanda shine hadisi na wanda muka tsaya kai na 366. Yau insha Allah za mu tashi kan na 10 a jerin hadisan babin, wanda shine a jerin hadisan daga farkon littafi na 1367. Ya ce wa Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuqtala shay'un min ad-dawabi sabran, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara yadda gare su, wato shi da babansa dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Jabir dan Abdullahi ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana an yi qutala shay'un min ad-dawabi sabaran, a kashe wani abu daga cikin dabbobi haka kawai. Annabi ya hana, kamar hadisi da ya gabata kenan. Haka kawai a je farauta don wasa, don nishaɗi, a kashe dabba haramun. Haka kawai a kashe dabba ba don cutarwa ba, ba don wani illa da take da shi ba, ba kuma don wata manufa ta a ci a rayu ba, ba don manufa ta a kama a je a farauto a sayar a samu abin da za a saya na rayuwa ba. Haka kawai a kashe dabba ba ta daga cikin dabbobin da shari'a ta ce ana ya kashe su don cutarwansu, kuma ba a kashe ta ba don biyan don bukatan kai ko don abinci ko don wata buƙata. Sabu haka kawai annabi ya hana a kashe kowace irin dabba. Kuma a nan an yi amfani da kalman dabba, yana nufin daman an ce addabu kullu ma ya dubbu ala wajhil ard, duk abin da ke rarrafe yake tafiya ban kasa sunansa ne dabba ko? Yawa, shi yasa Allah ce Allahu khalaqa kulla dabbatin mimma Allahu ko fa minhum man yamshi ala badanihi wa minhum man yamshi ala arba'in. Kowane abu da ke birnin rarrafe a bayan ƙasa, mutum ne a rijilaini, mai tafiya ala rijilaini kamar mutum, kamar wasu tsuntsaye, mai tafiya ala arba'in kamar dabbobi irin na ni'ima da sauran wasu dabbobi na daji, ko mai tafiya da jada tumbi irin su macizai da sauransu, duk waɗannan sunan su da kenan. Har da ƙwari da muke gani, har da tsuntsaye, babu wata dabba, ma'ana wani abu mai rai da za a raba shi da ransa haka kawai babu manufa, face ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi na hanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan duk abin da za a farauto ya zama na akwai manufan farautan wannan dabba. Na'am, farauta halacci to ashe, amma ana kiyayewa ko ga wata halatta, ga mabukaci mai jin yunwa, mun fahimta, ko wanda yake yana da wata buƙata zai yi farautan ya zo ya saida sai ya samu ya yi bukatarsa. Amma masu tafiya farauta don al'ada, farauta don nishaɗi, farauta don an saba, a je a kashe dabba, ta wannan bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwato shi a cikin Asaidu wa Zaba'a na wato littafin da yayi da abin babin da yayi na Asaidu wa Zaba'a a cikin Sahih Muslim. Wa an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay fa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihata. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Shaddad dan Aus radiyallahu anhu, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala Shaddad ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay. Allah madaukakin sarki ya wajabta kyautatawa akan kowane abu da za a yi shi. Duk wani abu da Allah ta'ala ya yi umarni da a yi shi, to ya ce me a kyautata abu, saboda mai wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata abu in za su yi shi. Sallah za ka yi, ka yi ta da kyau. Sadaka za ka yi, ka yi mai kyau. Zakka za ka yi, ka yi mai kyau. Zikiri za ka yi, ka yi mai kyau wanda ya dace da sunna da karantarwa manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Wata nafila za ka yi, ka yi ta mai kyau wacce take da dalili, wacce take da ainihin mai hujja. In ka zo yin ta kuma ka kyautata niyyanta. Kowane abu za ka yi shi, ka yi shi mai da kyau. To a kasancewanka komi an ce ka yi mai kyau, annabi sai ya buga mana misali hatta wurin kisa. Manzala ce fa iza qataltum fa ahsinul qitlata, in za ku yi kisa ku kyautata kisa. Ma'ana in kisan ta kama na a kashe abu ne, to a kashe shi da shari'a ta ce a kashe. Mun fahimta? Kenan duk dabbar da za a kashe ta ya zama akwai hujja, sannan in za a kashe ta a bi hanyar da aka ce a kashe ta, kada a tsananta mata. Mun fahimta? In ko ba bukatan a kashe ta, babu illan da zai jawo a kashe ta, to a barta da ranta. Wannan kenan ko? Sannan kuma hatta faɗa, duk wanda za ka yi faɗa da shi ko ɗan adam ne, in za a kashe shi to ya zama akwai hujja na kashe shi. Kar a kashe mutum haka kawai babu hujja shari'i. Mun fahimta? Da macin jinin ɗan adam yana da tsada ƙwarar gaske, musamman kuma ɗan adam ɗin mumini, muminin ciki. Kaga ashe kashe mumini ba ƙaramin bala'i ba ne, kashe mumini ba ƙaramin masifa ba ce. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi irin dangin wasu narko da zai yi wa wanda ya kashe mumini haka da gangan, ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha. Ɗaya kenan ko. Wa ghadiba Allahu alaihi, biyu, wa la'anahu Allah wa a'adda lahu azaban azima. Kaga narko har guda huɗu ko biyar duka akan wanda ya kashe mumini da gangan. Da haka kisan rai, kisan kai ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin masifa bace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk sanda za ku kashe abu, to ku kyautata kashe wannan abu. Ba a son a yi wa abun musula, ba a son a bi tsarin da ba shi ne ba. In ta hanyar jifa a jefe, in ta hanyar fille kai a fille, mafhum? In ma ya hanyar harbi ne to a harbi. Kar a ce za a yanke wancan gabar, a yanke wannan gabar, a yanke kunne, a kokwal ido, wai don duk a azabta mai laifin kafin a kashe shi, muddin ba haka shari'a ta ce ba. Sai idan dama ya kwakule wa mutum ido kafin ya yi kisa, to shi ma sai a mai yadda ya yi. Mun fahimta? Kisasi kenan ko? Shi ko kisasi rayuwa ce. Allah ce wala kun fil kisasi hayatu ya ulil albab. Idan da a kashe shi ne don yayi kisa, sai aka tara har kai kan ya kashe wanda ya kashe, sai da ya kwakule mai ido, yanke mai kunne, to sai a mai daidai da abun da yayi. Dama Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. To in an tarar da sanda ya cire haƙori ko kunne ko ido kafin yayi kisa, to sai a mai daidai da abin da yayi wa wancan. To kaga kisasi kenan. In ku kisan kadai yayi, to sai a kashe shi direct, kar a mai wata mutula, kar a ce za a cire wata gaba don a azabta shi. Shine fa iza qataltum fa ahsinul qitla wa iza zabahtum fa ahsinu dhibhata. Manzala ce za ku yanka ku kyautata yanka. An halatta maka yanka rago, tunkiya, akuya, sa, ka soke raƙumi don buƙatan kanka ko don wata ibada na munasabar ibada. To amma haka kawai kai ganin daman ka ka wahalar da ita, ka azabta ta, a'a. Duk dabbar da aka halatta ma ka yanka don ka ci buƙatanka, Ko ka yanka ko don suna ko don laiha da sauransu, to tana da haƙƙoƙi da ladubba na yanka ta, dole ka kula da su ko? Daga cikin waɗannan ladubba shine wato kyautata yankan. Na daga cikin kyautata yankan, in an zo yankan a yanka jijiyoyin, a yanke su duka saboda ran ya fita da wuri, a yanke makogoro, a yanke waɗannan jijiyoyi na gefe da gefe. Kar a fara yanke ta ta wani ɓangaren da za ta juma tana shure-shure, ƙarshe ma ya zo a ba halatta a ci ba misali. Sannan yana daga cikin kyautata yankan, manzon Allah ya mana misali ya ce, wal yuhidda ahadukum shafratahu. Duk mai yanka ɗayanku da zai yanka, to ya tabbatar ya kaifa wukansa. Shafratuhu shine abun da alar da zai amfani da ita ya yanka. Wuka ce, wani ƙarfe ne ya samu, wani dutse ne kaifaffe ya samu, tunda manzala ya gaya mana ma an kullu man hadara daman wa zikra smullahi alaihi fakuluhu ko fakulhu. Duk abun da ya kwararar da ya malalar da jini kuma aka ambaci sunan Allah akai, to ku ci. Haka manzon Allah ya ci. Muddin in banda haƙori, banda mai kashi, waɗannan abubuwa biyu su manzo Allah ce ba a yanka da su. To duk abin da ka samu za ka yanka da shi, ka tabbatar abun a kaife ki. Mafhum? Aska ce, wuƙa ne, menene, to ka tabbatar ka kaifa shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama yana da kaifi. Saboda me? Wali yurih zabihatahu, saboda wani ya hutar da abu dabban yankan da zai yanka. Wato ana son sanda ka zo yankan, kar kai ta gogawa, kai ta gogawa, ka daɗe kana ainihin gogawa dabba wuka a wuya baka yanke jijiyoyin ba. Wannan sai ka azabta ta, ka wahalar da ita fiye da kima. To ku duba jama'a, hatta kaza da akuya da aka lata ma ka yanka ka ci, tana da haƙƙi da ya wajaba ka kula da shi. Sanda za ka yanka ta ɗin, ka tabbatar wukan a kaife yake, kar ka ɗauko wuƙa gurdo mara kaifi ka zo ka daɗe kana goga mata, kana daddanne jijiyoyinta. Mafhum? To wannan na daga cikin adab da haƙƙi na kisa. Da haka kaga shi yasa a ɓangaren farauta aka ce abunda za ka harba, kafin ka yi aka harba ɗin ya zama na za halatta ka ci ko da ya mutu, sai in abun da ka harbi dabbar mai kaifi ne. Idan da abu ne mai faɗi ka dake shi, ya yi shure-shurensa sai ya mutu, to bara a ci ba, sai in an yanka. Mun fahimta? Hatta shi abun ƙa'ala, kayan farauta ɗin dole ya zama mai kaifi. Ka gyara bakin kibiyarka, bakin mashinka, inda takobi za ka kai sara, ka gyara bakin, ka kaifa bakin. Mun gane wannan? Ya zama yana da kaifi, yana da mai tsini ne mai kyau, yadda zai je ya same ta sannan ya fitar mata da ranta a take. To haka ake buƙata, ma'ana wal yuri zabihatahu. To kaga haƙoƙi ne, ko mu ce adab ne, ladubba ne da ake buƙatar mai yanka ya kula da su yayin yankansa. Ha kuma ake buƙatar mai ainihin yin kisa. Shahidin shine fa iza qataltum fa ahsinul qitlata. Dalilin wannan hadisin ya zo a babin ana maganan me da me za ka kashe, me ya kamata ba za ka kashe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin Jabir, manzon Allah ya ce, Jabir ya ce manzon Allah ya hana an yuktala shay'un min ad-dawabi sabaran, a kashe wani dabba haka kawai. To ashe kashe dabba haka kawai mugunta ce, saba wa Allah ne, saba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dole kan a ainihin farauci dabba a tabbatar akwai bukatan da ta jawo za a farauce ta, buƙata kuma irin na shari'i wanda shari'a ta yadda, to kan a raba ta da ranta don a yi wannan buƙata. Abin da ya kamata masu farauta su kula da shi kenan. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zakatu janini zakatu ummihi. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Hibban. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare shi. Qala Abu Sa'id al-Khudri qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zakatul janini zakatu ummihi, zakatul janini zakatu ummihi. Yankuwar ɗan tayi a cikin cikin mahaifiyarsa shine yankuwar mahaifiyar. Idan ka samo tunkiya, watakila ta suna ko ta laiha ko dai ta Kana da wadata, kana da buƙatar ka yalwata wa iyali, sai ka sayo tunkiya za ka yanka don a yi miya a gida da farfesu a sha. Da ka zo sai ka yanka tunkiyar, sai ka tarar da ɗan tayi a cikinta, tana da ciki. To muddin wannan ɗan tayi ya ainihin halittarsa ta cika, ya tsirar da gashi, ma'ana ba yana nan a asalin ɗanyensa mara gashi a jiki ba samsam. In ya fito mara gashi, kaga ba za ka iya ci ba ko? Sai dai maguzawa su suna iya ci. Amma in ya cika halittarsa har ya tsirar da gashi, to muddin lokacin da aka feɗe shi ɗin, ko da an tarar da aka feɗe uwar, ko da an tarar da shi ya mutu, to za a ci. Shine abin da hadisin yake nunawa. Mun fahimta? Haka kuma inda za ka yi farauto dabba, barewa misali, da ka zo harba bindigan ka ko harba kibiya ka ko mashin ka, ka harba da bismillah, kuma ya je ya same ta, kuma sai me ya kashe ta, ka riska ka yanka, ko kuma ka tarar ta riga ta mutu, amma dai makamin da ka harba makami ne da ya zubar da jini, kaga za ka ci abunka. To in ka feɗe ka tarar da ɗan tayi a cikinta, ko da ɗan tayin ya inda ɗan tayin ya mutu, muddin halittarsa ta cika ya kai a ci, to shi ma ya halatta a ci a haka. Haka hadisin yake nufi, zakatu a janini zakatu ummi. Mafhum? Haka wato sa in aka yanka aka tarar da ɗa a cikinta, haka raƙumi aka soke aka tarar da ɗa a cikin taguwa kenan, ita ma wannan ɗan in dai uwar yankanta ya inganta, to magana ya ƙare. Muddin shi ma ɗan halittarsa ta cika, to ya halatta a ci a haka. In ku da za a tarar da shi da rai sai aka ga bai zai rayu ba sai aka yanka, to wannan kuma daban. In aka tarar da shi da rai, kaga sai a yanka, hukuncinsa daban. Amma inda sanda aka faɗi uwar aka tarar da shi ba rai, to magana ya ƙare. Yankuwar uwar, hukuncin yankuwar uwar ya shafe shi, shi ma wannan ɗan tayi ɗin ya halatta a ci a haka insha Allah ta'ala. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Wa ibnu wato yanzu wannan hadisai in kun kula mun shiga hadisai da suke mana bayani akan azzaba'i. Dama babin yana magana asaidu wa zaba'i, kar mu manta da unwanin karatun mu ko asaidu wa zaba'i, hukuncin yanka. Yanzu akai muke hadisai muke ta karantawa. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: al-muslimu yakfihi ismuhu, fa in nasiya an yusammi hina yadhbahu falyusammi ثم ليأكل. أخرجه الدار القطني، وفي إسناده محمد بن يزيد بن سنان وهو يصدق ضعيف الحفظ، وهو صدوق ضعيف الحفظ. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، an karɓo wani hadisin daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su, saboda shi da babansa dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qal, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu yakfihi ismuhu, shi kan musulmi sunansa ya wadatar mishi, kasancewansa musulmi kadai ya isa. Mun fahimta? In yayyanka a ci, manzon Allah ce fa inna siya an yusammiya ahina yazbahu, koda ya manta, mana in ya manta faɗin bismillahi a sanda zai yanka, to kawai fal yusammi summa liya'kul. In ya zo aka soya ko aka yi farfesun aka kawo mishi zai ci, ya ce bismillahi kawai sai ya ci abunsa, shikenan. Mun fahimci abin da hadisin yake karanta da mu ko? Ma'ana musulmi in yayi yanka bai ce bismillahi ba bisa mantuwa, za a ci yankan. Shine ma'anan magana ɗin ko? Kawai kar a manta, dama ai ko da an yi bismillah wurin yanka, a wurin ci ma akwai me? Akwai bismillah. Sai ai na wurin cin, magana ta ƙare. Mun fahimci wannan jama'a? Ka gane ka mana sauƙi ko? Kar ka walar da kanka. In ka je farfesu a restaurant, a matbak ko wani funduk, aka kawo ma farfesun ka, ka san garin musulmai ne, ka san farfesun na rago ne ko na sa, ka tsaya binciken wayanka ne ruwanka? I bismillah, ci abunka, ka sha lemu, ka tafi abunka, magana ya ƙare. In dai garin musulmai ne, ka san wannan wakilcin musulmai ne suke wakilta yankan, magana ta ƙare insha Allah. Al-muslimu yakfihi ismuhu, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musulmi iya sunansa da yake amsa a matsayinsa musulmi din ya wadatar mishi. Fa inna siya an yusammiya hina yazbahu falyusammi thumma liya'kul. In ya manta cewa bismillah sanda zai yanka, to in ya zo ci ya ce bismillah, kalas, Wannan ya isan masa, ya wadatar mishi insha Allah. Wannan hadisin Imam Daraqutni ya fito da shi. A cikin isnadin hadisin Ibn Hajar al-Asqalani ya ce akwai Muhammad dan Yazid dan Sinan, ya ce mutum ne saduq, baya kariya. Haka malaman ruwaya hadisai suka ce. Mun fahimta? Malaman hadisi suka ce mutum ne da ba a san shi da ƙarya ba, sai dai illarsa ɗaya ita ce da'iful hifz, yana da raunin wato ainihin mai hadda, yana da raunin hadda. To akwai malamai waɗanda wato duk gaskiyar mutum inda yana da raunin hadda sukan ajiye maganganunsa da a gefe, sai maganganunsa da suka zo da shawahid masu ƙarfi. Mun fahimta? Sai maganganunsa da suka zo da me? Da shawahid, ma'ana da wasu hadisai ingantattu da suka marawa maganarsa baya ko hadisinsa baya ko isnadinsa baya, sai a ce to wannan hadisin ya inganta saboda yana da shahid daga kaza kaza, kuma shahid ɗin sahihi ne. Mafhum? To ala ayi halin, cewa mutum ne sado wannan kawai ya ƙarfafa maganan ko cewa hadisin ko sanadin hadisin yana da me ƙarfi kenan. Wallahu a'lam. Wa akhrajahu Abdurrazzaq bi isnadin sahihin, kun ga shahid kenan ko? Wa akhrajahu Abdurrazzaq bi isnadin sahih ila Ibn Abbas mawqufan alai. Ta wata hanya din Abdurrazzaq ya fi yayi takrijin hadisin da isnadi wanda yake ingantacce daga Abdullahi dan Abbas. An samu shahid kenan ko? Zaka hadisin ya zama mai sahihi. Manzala ce musulmi in yayi yanka sai ya manta faɗin bismillah, hukuncin wannan yankan ya halatta a ci. Shikenan magana ya ƙare. Allah ya dacar da mu. Walahu shahidun, har yanzu ga ƙari. Ibn Hajar ya ce hadisin yana da wani hadisi da ya mara mai baya inda Abi Dawud, wanda Abi Dawud ya ruwaito fi marasilihi bi lafzi, a cikin marasil ɗinsa da lafazin cewa zabihatu muslimin halal zakara smallahi alaiha am lam yadhkur wa rijaluhu mawthuquna. Hadisi wanda Ibn Abi Dawud ya ruwaito, manzo Allah ya zo da wannan lafazin, manzo Allah ya ce zabihatu muslimin, yankan musulmi, halal, halal ne. In dai musulmi ne ya yanka, to yankansa ta halatta a ci. Zakara smallahi alaiha am lam yadhkur, ya ce bismillah ko bai ce bismillah ba. Mun fahimta? To a nan kaga ba a tsaya ma cewa da mantuwa yayi ko da gangan ba ne. Mun fahimci wannan jama'a? Wani lokaci ta yi garin sauri ba mantuwan ba ne ba, sai kuma kana tunin amma faɗin bismillahin ya furto a baki sai ne ya makale, kuma kana tuni fa misali, ko kuma sauri ya sa faɗin bismillah ya abun nan. To ala ayi halin wannan ruwaya ta ƙara kawo mana sauƙi kenan. Amma dai kada mutum ya bar abun wato ainihin don reni ko don ɗaukansa ba komai ba, ko ɗaukan cewa ai bismillah a yanka mustahabbi ne, sunna ne, mutum ya ƙi. In mutum ya ƙi da wannan niyyar, to kuma hukuncinsa sai ya canza. Mun gane maganar jama'a? Amma mutum yana da yaƙinin ana bismillah, sauri ko mantuwan sai ta sa bai faɗi ba, wannan yankan sahihi ya ce insha Allah za a ci wannan yanka ɗin. Ga nan shawahid da yawa, kuma wannan ruwayar ta Abi Dawud wa rijaluhu muwaffaquna, rijal na hadisi, ma'ana ruwayan sanadin hadisin mazaje ne amintattu gaba ɗayansu. To kaga ko da wancan ruwaya ta Abdullahi dan Abbas wanda aka ruwaito daga wanda akwai Muhammad bin Sinan a cikin wato ruwa sanadin ruwayarsa, ko da misali wasu suna ganin ta da ifiya ce, to kuma gashi ta samu shawahid masu mai inganci wanda yake nuna mana musulmi sunansa musulmi ya wadatar mishi. Mun fahimta? In musulmi ne yanka, to shikenan baka da buƙatar ka jira ko ka tambaya ko sai an ce ma ya ce bismillah ko bai ce ba, kawai magana ta ƙare. Allah ya dacar da mu. Wannan shine hadisi abun nan na ƙarshe da malam ya kawo a cikin wannan babi na farko a cikin wannan littafi Kitabul At'ima. Sai babi na biyu, malam ya ce babul adahi, babi da zai magana akan laiha, akan laiha, udhiyya ko laiha. Laiha wato ainihin abin da ake nufi da shi ita ce dabbar da ake yanka ta a wata rana ta musamman, kuma dabba ta musamman wanda shari'a ta ayyana daga cikin dabbobi na bahimatul an'am na musamman da shekaru na musamman, wanda ake yanka ta don ibada na musamman. To wannan shi ake kiransa mai laiha. Mun fahimci nan jama'a?
Kuma sunna ce ta babanmu wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ita laiha. Lokacin da ainihin Allah ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da ya yanka ɗansa Ismail. Mun fahimta? Malaman tarihi suka ce farkon Annabi Ibrahim da ya ga wannan a baccinsa, ya gani ne a ranar 8 ga watan Zulhijja. Ranar 8 ga yaushe? Watan Zulhijja. Sai yake ganin kamar ai mafarki ne haka kawai, shi yasa ake kiran wannan rana yawmu tarwiya, 8 ga watan Zulhijja, ranar da alhazai duk inda kuke a masauki, in dai kayi Alhaji ne, dole a ranar ka bar masaukinka ka tafi Mina. To a wannan ranar shi ake kira sa yawmu tarwiya. Annabi Ibrahim yayi mafarkin an ce mai ya yanka ɗansa, sai yake ganin dai kamar kaga ai ba babban al'amari ne ko? To tunda ba mala'ika ne ya zo kai tsaye ba, sai Annabi Ibrahim yake cewa to wannan mafarki ne na gaske ne ko dai ba na gaske ba ne? Wato rana ne da ya mafarki amma yana ɗan tunanin gaske ne ko ba gaske ba, shine ma'ana tarwiya din. Sai washe gari kuma ranar 9 ga watan Zulhijja sai ya sake mafarkin. To sai ake kiran ranar yomu Arafa, ran da ake Arfa, hawan Arfa. Wato ranar ya tabbatar wannan mafarkin da ya maimaitu daga Allah ne, ba wai dama ya san shaidan bai abun nan ba, amma dai a ce yanka ɗanka ai ba ƙaramin aiki ba ne ko? Eh, da haka Annabi Ibrahim dole ya cinkari Ismail alayhi salam ɗansa, ya ce masa tofa inni ara fi manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kai kaji na gani an gaya min a mafarki in yanka ka, me kake gani? Za ka yadda ko ba za ka yadda ba? Kai tsaye an ce min a mafarki in yanka ka. To ai baba kai annabi ne, mafarkinka gaske ne, shaidan bai zai zo maka ba. Don haka ya abati alma Umar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ah baba, Allah ne ya fa umarce ka, aikata umarnin Allah, in Allah da zaka same ni mai haƙuri. Ya miƙa wuya. Don Allah da ɗan da uban, in aka ce yanzu ka tantance wa yafi ƙarfin imani, ka iya tantancewa wa yafi ƙarfin tawakkali da miƙa wuya ga umarnin Allah? Baban ya ce an ce yanka ka, ya ce baba yanka ni, zan yi haƙuri, Allah ne ya umarce ka. A zamanin nan uban ma bare da wani nokewa zai yi ko kuma ɗan in ya ji labari a ƙara ganin sa a garin, kaga bare tsaya ba. To ranar 10 ga Zulhijja Annabi Ibrahim ya taho da Annabi Ismail, suka taho nan wurin Mina, dandalin Mina. Shi ne ake kiransa yawmu udhiya, ranar laihan kenan, ranar da za a yanka annabi wa Ismail. Ya ce baba ɗaure ni da kyau, kuma ka rufe min ido, kuma kai ma ka ɗan kau da ido, kar tausayi na ya sa ka kasa cika umarnin Allah. Annabi Ibrahim ya samu kansa mai kyau a wannan rana, ya ɗaure ainihin hannayen Annabi Ismail ya kwantar zai yanka. Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, sai muka ainihin fanshi shi Annabi Ismail da abun yanka mai girma. Mun fahimta? Haka dai Allah ya ce abun yanka mai girma, in rago ne, in ma menene, dabba ce dai gata ta yankawa daga cikin bahimatul an'am. To wannan ranar sai ake kiransa yawmu udhiya. Wannan ina dan takaita mana don mu gane ranan da haka ya faru, ranar 10 ga Zulhijja ne, shine ranar laiha kenan. To waɗannan dabbobi da muke ta yankawa sunna ce tawa ta Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kuma Allah ya gaya mana ibada ce, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kaga ashe ana buƙatan ikhlasi, ana buƙatan wato kyautatawa, ihsani, kai abun da ikhlasi da ihsani, ba wai ragon kowaye da sauransu in ka yanka gun Allah zai tafi, Allah ya yi buƙata da shi ko jinin ba, a'a. Da kai ya cire kuɗinka ka sayo dabba mai kyau, tunda an faɗi irin dabban da ake yanka ta, ka zo don ka yi ibada, ka bi umarnin Allah, to wannan aikin da ƙarfin imanin da miƙa wuyan shi Allah ke duba sai ya baka lada. Shi yasa Allah ce walakin yanaluhu taqwa minkum, wannan taqwa taku da ta sa ku kuka bi umarnin Allah shine da shi Allah zai saka muku. Allah ka ba mu yin abu domin ka da ikhlasi. To wannan shi ake kiran sa laiha a taƙaice. Don haka laiha wato abu ne wanda yake masharu'i a shari'ar musulunci. Mun fahimta? Abu ne wanda yake me yana da hujja kitaban wa sunnatan wa ijma'an, yana da dalilai a Alqur'ani da sunna da ijma'in maluma duka, yana da hujja akan haka, akan yinsa. Sannan kuma Akwai irin sifan dabbobi ko irin nau'ukan dabbobi da ake yi da shi, za mu ji a cikin babin, cikin hadisan da malam ya kawo. Za mu ji hukuncin kansa, za mu ji wani irin sifan dabba ya kamata a yi laiha da shi, kuma wacce ta fi soyuwa a wurin laiha, kuma yaushe ake laihan. Mun fahimta? Kuma akan wa da wa laiha ta kama ko ta hau. Mun fahimta? Shin banda gauraye, banda gauruwa? Za mu ji. Ko ba haka aka ɗauka al'ada ba? Mutum kuɗi ne da shi fa, yana da jarin sama da miliyan 1, amma sai ce banda aure ban yin laiha. A'a, ba haka ba ne. Allah ya dacar da mu. Hadisi na farko da malam ya kawo a wannan babi, an Anas bin Malik radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yudahhi bi kabshaini aqranaini wa yusammi wa yukabbiru wa yada'u rijlahu ala sifahihima, wa fi lafzin yadhbahuhuma bi yadihi, muttafaqun alayh, wa fi lafzin saminaini li abi wa li abi wana fi sahihihi saminaini bi musallatha badal as-sin, wa fi lafzin li Muslim wa yaqulu bismillah wallahu akbar. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Anas ɗan Malik ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗan Malik, mu kula, ɗan cikin gida ne ko? Shekara 10 sama da haka yana hidimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hadisai da aka samo masu faɗin irin kyawawan ɗabi'un manzon Allah, hadisin Anas. Anas ya ce na yi shekara sama da 10 ina yi wa annabi hidima, amma ku duba, annabi bai taɓa min tsawa ba, bai taɓa wato don wani abu da ban yi ba ya ce kai Anas, me yasa baka yi abu kaza ba? Mun fahimta? Ko don wani abu da na yi ba daidai ba, annabi ya tsawata mai ce don me kai abu kaza? Don Allah haka muke da wanda suke ƙarƙashin mu. Anas da kansa yake ba da labari, yake faɗin irin daɗi da ya ji a gidan annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk 'yan gata ba su samu irin wannan daɗin ba, ba su samu irin wannan wato kyautata da mu'amala ba. Anas ɗan Malik ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallama, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yudahi bi kabshaini akranaini. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana laiha da raguna guda biyu, ko yayi laiha da raguna guda biyu masu ƙahonni, wato ba mara ƙaho ba. Mun fahimta? Kenan ana son in za ka yi laiha ka yi da shi sa da wannan hadisin wasu malama suka ce rago ya fi hatta raƙumi, hatta me, hatta sa, saboda wannan hadisi. Manzo Allah da ya tashi a wurin laiha yayi ne da raguna guda biyu masu ƙahonni, wato manyan raguna kenan wanda suke masu mai ƙaho. Wa yusammi wa yukabbir, kuma annabi ya ce bismillahi Allahu akbar a wajen yanka. Mun ga wata sifa ko? Ma'ana na farko ana son ka samu manyan raguna masu ƙaho. Na biyu in ka zo yankawan ka ce bismillah Allahu akbar. Sannan wa yada'u rijlahu ala sifahihima, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan taka da kafansa, ya taka kan gefen wuyan sifa nan na saf, gefen wuyan dabba, sai ya riƙe, sai ya danne ta, sai a yanka. Haka manzo Allah yake yi. Kenan yana nuna mana in za ka yanka kar ka bar dabba kawai ka yanke wuya ka yar, irin yadda ɗan kaji ɗan yankan kasuwa suke yi. Kaga ba daidai ba ne, ba sa bin adab, ba sa cika ladabi. Ya kamata su kiyaye. Bar a yanka dabba a barta ta yi ko a barta ta yi ta so tana ta tuma, a danne ta, a riƙe ta, ran ya fita da wuri, yaran ya fita ba tare da ta me ta yi ta wahala ba, kuma a ɗaure ta kannan. Mun fahimta? A ɗaure ta, kuma in aka yankan a danne ta sai ta ɗan yi shiru, kar daga yankawa a sake ta ta bubbuge jikinta ko kanta. Kun san fitar rai yadda yake, in ana yankawa aka sake ta, yunkuri za ta yi ta yi, tana ta tuma, tana ta buge-buge, ko ba haka za ta yi ba, kar ran ya fita. To ba a haka, danne ta ake yi, wato kar ta yi irin wannan buge-buge din. Wa fi lafzin, a wani lafazi na ruwayar hadisin ya ce zabaha kuma biyadihi, annabi da kansa ya yanka sallallahu alaihi wasallam. Kenan yana nuna mana in son samu ka tsaya ka yi yankanka da kanka. Mun fahimta? Ya fi akan wakilci, duk da wakilci ya halatta, kaka ce wani je ka min yanka, amma son samu ka tsaya ka yi me, ka yanka abun kan laihanka da kanka. Manzo Allah ce abin nan Anas ya ce annabi ya yanka abun laiha ragunan nan guda biyu da hannunsa. Hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi lafzin, a wani lafazi na ruwayar hadisin ya ce saminaini, waɗannan dabbobin guda biyu Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka, wato ainihin saminaini, masu mai ne ƙosassu. Mun fahimta? Ma'ana suna da mai a jikinsu, suna da kitse a jikinsu. Wali Abi Uwana, daga Abi Uwana a sahihin sai ya ce saminaini bi musallata, wato an karanta masu tsada. Saminaini yana ɗaukan bisa, yana ɗaukan ma'anan masu tsada, ma'ana ƙosassu, ba ƙananun raguna ba ko? Raguna ne wanda wato iya ganinka, wato raguna ne ƙosassu manya, wanda suke ayin a kuɗi ne masu tsadan kuɗi ne, in a yanayin ƙoshi ne suna da mai a ƙoshe suke da kitse su a jikinsu. Badala asin, wato musanyan sinun ɗin kenan. Wa fi lafzin li Muslim, a wani lafazi na ruwa Imam Muslim, wa yaqul, manzon Allah a wurin yankan yakan ce bismillahi wallahu akbar. Wannan sifa na lafazin da ake faɗin yankan laiha kenan ko? Yadda ake yankan laiha kenan. Allahumma taqabbal minni innaka ne. Allahumma taqabbal minna ko minni wa ahli baiti misali. Allah ka karɓa minni da iyalan gidana, ni da ainihin matana da ƴaƴana. Rago ɗaya ya ishe ku sai ka muku a matsayin ku na mai gida ko? Eh, ba wai kuma ka ce uwar gida kawo kuɗi, ke ma tsakar gida kawo kuɗi mu haɗa mu saya ba. A kai dai mai gidan duk ka je ka sayo na 200 na 300, tunda rago yanzu can ake faɗi, in dai mai kyau ne ko? Allah ya kawo mana sauƙi, muna samun sauƙi, Allah mun gode maka. To a taƙaice wannan hadisin ya tattara hukunce-hukunce da yawa. Na farko, hukuncin laihan sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna fi'liya, annabi a aikace yayi a nan, abinda hadisi yake nuna mana. Sannan na biyu, hadisi yana nuna mana irin sifan wato dabbar da ake son a yi laiha da ita. In rago za ka saya, to ka sayi ƙoshashe mai kyau gwargwadon halin da Allah ya sare maka. Mun fahimta? Gwargwadon me yadda Allah ya sare maka, kar ka yi wa kanka rowa. Shi laiha ka samu wato ƙoshashe mai mai irin ragon ya fi yawan lada akan wanda ya samu ramamme, musamman in kana da daman yin haka ɗin. Mun fahimta? Ba don yawan naman ba, ba don kitsen ba, sai don haka aka tarar manzon Allah, haka Allah ya fi so. Saboda ai ana son ka ɗauki daga cikin kara'im na amwal ɗinka, dukiyanka da kake son nan, ka ɗauki mafi soyuwansa ka baiwa Allah, ka yi ka ainihin sarayar da shi don Allah, don Allah ya biya ka, ka yi saving ɗinsa wa kanka. Mun fahimta? Tunda Allah ya gaya mana duk ƙoshin dabba in ka yanka, wake cinye naman? Naman tashi sama yake yi, wake cinyewa? Kai ko? Eh, ka ci, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ba haka ba ne? Jinin ba kana ganin inda yake kwarara a ƙasa ba, ko ba haka ba ne ba? To amma hadisi ya zo in ka yankan kan ɗigo ɗaya ya ɗiga, ɗigon farko da zai fara taɓa ƙasa kan nan an gafarta ma duk zunubanka. Kaga falalan kenan ko bonus ɗin kenan. Sannan takawa da kai ta sa kai ɗin Allah ce ta wannan takawar Allah yake dubawa, sai Allah ya amshi wannan ibada. Kuma ran tashin kiyama zaka zo kan abunka da abun hawanka, ya zama abun hawanka. Ran tashin kiyama zaka taho da izzarka, saɓani wanda ya yi wa kansa rowa, ya taho a kafan ma ba kaza ba kaza ba kaza, yana wulakanci. Allah ka tsare mu. Sannan hadisin yana nuna mana wato in ka zo yanka kamar yadda ake sauran yanka ne a shi, babu wani abu da daban da ake yi, ba wai wani abu daban ake karantawa ba, saɓanin abun da ake karantawa a duk yanka da ake yi. Wa ake kira in za a yanka? Allah. Sai ka ce bismillah Allahu akbar ko? Za ka faɗe su kuma a haɗe ne, ba sai ka raba wani zai ce bismillah in ya goga ya goga jini sai ce Allahu akbar ba, a haɗe kawai za ka faɗe su ya wadatar. Bismillahi wallahu akbar, kamar yadda hadisin nan ya tabbatar mana insha Allah ta'ala na ainihin wato Anas ɗan Malik. Za mu tsaya nan ko? Ko mu ƙara ɗaya mu tsaya kan na 15 tunda kusan daga yau. Walahu min hadisi Aisha ta ayi haƙuri mu karanta wannan. Radiyallahu anha, amara bi kabshin aqra bi ko amara bi kabshin aqrana yata'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawadin liyudhhiya bihi, faqala ajhiz mudiyatan thumma akhadhaha فأطجأها ثم ذبحه ثم قال بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد ثم ضحى به. Wannan hadisin an karɓo shi lahu daga shi Anas. Anas daga hadisin Nana Aisha, shine wato min hadisi Aisha kenan. Daga Anas Daga hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. Ta ce amara bi kafshin aqrana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a yanka wani wato rago aqrana mai ƙaho, babban rago. Ga sifar ragon yadda yake, ya ɗau fi sawadin, a wurin kofatonsa, saman kofatonsa akwai baƙin gashi. Wa ya burku fi sawadin, ƙasan sannan akwai mai baƙin gashi. Gwiwansa shine ibrak, shine lokacin da zai kwanta yakan yi gurfana ne akan me guwayonsa. To daidai wurin da yake gurfanan akwai me baƙin gashi, shine ma'anar wannan magana. Sannan wa yanzuru fi sawad, a magibtansa, saman magibtan idonsa akwai me baƙin, akwai alamun baƙi. Manzon Allah to irin wannan sifar ragon yasa aka zaɓo. Kai ka san da ka ga rago mai irin wannan sifa ai zai burge ka ko? Mun fahimci nan jama'a, zai burge, rago ne kuma ƙoshashe, don ya ce kabishin aƙarana. Sannan manzo Allah ana zai ce manzo Allah ya yi umarni aka kawo masa irin wannan ragon li yudhiya bihi, don ya laiha da shi. Da aka kawo shi faƙala annabi sai ya ce ajhizi mudiyata, da Nana Aisha yake yi a nan, ya ce ke Aisha kaifa min wukan nan, karka ainihin sa matanka take tsoron wuka sai na yanka ya kuwa kawai za ta iya riƙewa. Mun fahimta? Eh, in ka zo yanka ka musu umarni tun gobe laiha, ɗauki wuƙaƙen nan ki gyara mini, ki yanke, ki koɗa shi, ki koɗa shi, koɗawa ko kuɗa duka ɗaya ne. Wasa. A kaifa shi. Mun fahimta? Annabi ce na Aisha ajhizi mudiyatan, almudi ana fi asikin wuka, mafhum? Ki je ki kaifa shi. Kaga na daga cikin ladubban yanka a kaifa abun yankawa din, abun da za a yankan da shi shine wuka kenan. Summa akaza, annabi sai ya karɓi wukan bayan Nana Aisha ta kaifa wukan, yayi kaifi, ya ƙara mai wato kaifi. Fa atja'ahu, yasa aka kwantar da wannan rago. Summa zabahu, annabi ya yanka ragon da kansa. Summa qal, annabi a wurin yankan da sai ya ce bismillah, sai ya ce bismillah. Kaga ba sai an ce ma Allahu akbar ba, ga wata ruwa ta gaya mana. Bayan annabi ya yi abin da ake yi yayin yanka, sai ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin, Allah ka karɓa wa Muhammad wannan laiha nashi sallallahu alaihi wa sallam, shi karan kansa kenan ko, wa ali Muhammadin, Allah ka karɓa wa, wato ka sa ka ba da ladan wannan laihan ga iyalan Annabi Muhammad har da su sallallahu alaihi wa sallam. Sannan wa min ummati Muhammadin, haka har al'ummar Annabi Muhammad wanda bai samu yin laiha ba, Allah ka sa da shi, ka bashi rabo, ka sa shi cikin wannan laihan. Kaga ashe har duniya ta tashi, musulmin da bai samu yin laiha ba, muddin inda yana da iko zai yi, ba wai yana da iko ya ƙi yi ba. Kar ka noke ka ce annabi ya mana laiha ka ƙi laiha kana da kuɗi, ko ba ka ba ne ba? Eh, wanda bai da shi kwata-kwata, babu ne ta sa bai yi ba, to insha Allah ya shiga ummatu Muhammadin, muddin yana daga cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya riga ya yi mana gaba ɗaya. Duk wanda kuma bai samu yi ba saboda babu, sharaɗin kenan, saboda bai da shi, to insha Allah zai samu, ya shiga wannan ummati Muhammadin din, muddin yana cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan rago guda haka annabi ya yanka shi a matsayin laiha wa kansa da iyalan gidansa da al'ummarsa. Na farko hadisin yana nuna mana irin sifan dabbar da ya kamata mutum ya nema in zai yi laiha. Ka yi ƙoƙari iyayenka in za ka sayi abun laiha, kar ka yi wa kanka rowa ya ɗan uwa. Mun fahimta? Ka yi iya ƙurel ɗinka, iya ƙarfinka, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Yadda Allah ya ma yalwa, to ka samo rago mai kyau da wuri ka tanada, ka yi asusu na musamman don samun ragonka irin wannan da ya kamata, don ka samu ladanka cikakkiya. Ba za ka gane riban ba sai ka je gaban Allah. Mun fahimci wannan? Kanka kai wa wannan rago fa shine naka. Wa kuɗin da ka riƙe ka aje riga bayan shi ba naka ba ne. Duk abin da ka tura nan shine naka. To ka tura wa kanka abin da yake mai kyau in za ka tura. Sannan hadisin har yanzu yana nuna, baya nuna mana sifofin irin dabban da ya kamata a yankanta. Sannan kuma wukar na daga cikin ladubban yanka a kaifata. Sannan kuma ita dabbar a kwantar da ita kuma a take ta, in abun ya kamata a ɗaure ne a ɗaure ta. Mun fahimta? Ɗauri daidai wa daida, ba ɗaurin da za a azabta ta ba tun kan a yanka ta. Akwai wani kalan ɗaurin da ita dabba za ta azabtu kan ma a yanka, to ba irin wannan ɗauri ake yi ba. Akan yi ɗauri ne daidai wa daida don a taimaka kada me ta yi ta abun nan bayan an yanka ta. Mun fahimta? Kuma za a samu sauƙin kwantar da ita ɗin.
Sannan in aka kwantar da ita, to za a ce bismillah Allahu akbar. In laiha ne, ka ce bismillah Allahu akbar, ka yanka, za ka ce rabbi taqabbal minni ko Allahumma taqabbal minni, Allah ka amsa mini in naka ne, shikenan magana ya kare. In ku kai da iyalanka ne, Allahumma taqabbal minni wa ahli baiti, ko Allahumma taqabbal minni wa ahli baiti, ko kai wanda ya zo a nan, Allahumma taqabbal minni wa zawjati, in kai da matanka ne kawai. Inda matanka da ƴaƴanka, wa ahli baiti ya wadatar, magana ya kare, duk sun shiga, domin ahli bait ya shiga da matan mutum da me da ƴaƴansa, duk ya shiga Ahlul Bait. Mun fahimci nan jama'a? To waɗannan ababaɗai abin nan su hadisin ke nuna mana cewa dai laiha sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma in za a yi laiha ga irin dabba da ake so a yanka. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai bayan azumi in muna raye ko? Tun da kan rana ita yau ina ga muna jajiberi ne watakila. Yau muna sha nawa? 22. Watakil ko Asabar kenan. Eh, ya kamata dai na nan kam sai bayan azumi. Amma na ran Talata za mu yi in muna raye insha Allah ta'ala. Sai a yi haƙuri, kamar yadda muka saba duk Ramadan ba karatun nan baya yiwuwa ko? Saboda tsakanin magariba da isha'i ne ba lokaci. Mukan ɗan yi hutunsa, to wannan dai daga yau insha Allah ta'ala za mu yi hutunsa sai bayan Ramadan. Shi wannan wanda muke na Riyadu Salihin insha Allah za a yi wannan darasi ran Talata, shi kuma Allah ya kai mu. Daga nan kuma in aka shiga Ramadan to sai a ƙara himma kamar yadda aka sani muhimmancin sauraron karanta Qur'anin kansa, sauraron fassararsa, kar a bar mutum a baya. Duk yadda za ka yi, kai iya ƙoƙarinka. Gashi na Allah ya sare duk irin lokaci da kake da shi, ba za ka rasa inda ake fassara Qur'ani a lokacin ba. Inda asuba ne, inda hantsi ne haka rana ya ɗaga, wasu ma sai ƙarfe 9 suke zuwa 10, wasu sai 10 zuwa 11, mun fahimta, wasu 11 zuwa 12. Duk time da kake da shi ba za ka rasa inda za ka je ka saurari karatun Alkur'ani mai girma ba. Wasu bayan azahar ko, wanda mu ma namu a nan muna yin ƙarfe 2 ne zuwa 3 ko? Yawwa, time din yana nan haka, in Allah ya raya mu haka za a yi shi ƙarfe 2 zuwa 3. Allah ta'ala ya samu dace. Sai can kuma na dare 9 zuwa 10 wanda muke a cikin anguwa. To fatan dai Allah ta'ala ya riskar da mu wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya samu cikin bayansa da za a samu ceto na wannan wata da Allah yake yanta bayansa daga wuta. Allah ka samu daga ciki. Dukkanin damuwowi Allah ta'ala ka yaye mana. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Kafin abun nan akwai limamin mu ya aurar da ƴarsa yau ko? Duk ƴan uwa sa su a addu'a da amaryar da ango, duk Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya albarkaci wannan aure da aka yi da sauran auren da ke duka gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba su zuriya tayyiba.